Assalamu alaikum warahmatullah. Ci gaba da darasi na embroidery. Yanzu za mu duba tools da facilities da ake amfani da su wajen yin embroidery. Akwai embroidery needles, shine na farko, wanda allura kenan da ake wannan saƙar da shi. Akwai yarn, yarn shine ulu wanda yake akwai kaloli da dama. Sannan sai fabric ɗin, fabric ɗin abin sawa kenan, wanda zai iya zama wool ne wannan fabric ɗin, ko lining ne, ko silk ne, ko cotton ne, auduga, ko rayon. Nan za ka samu scissors, sannan akwai tape ɗinka na gwada abubuwa, scissors na yanka, sannan akwai mashin ɗinka na tailoring. Waɗannan su ne kayan aiki da ake buƙata wajen yin ainihin embroidery. Sannan akwai source of embroidery. To embroidery tunda design ne, daga ina ake samun wannan design a yi shi? Me ake gani a yi wannan design? Ta yaya za ka yi ka lura ka yi designing kala-kala da a embroidery ɗin? To za a iya samo design ɗin da mutum yake so ya yi na embroidery daga duk wani abin halitta ko a halitta gaba ɗaya da aka. Zai iya zama cewa environment ne, muhallinka, ko dai shapes, wasu kalar shape shape da kake gani haka na wasu abubuwa, to siffofin wasu abubuwa da kake gani, ko magazine, ko kuma gift wrapper. To wannan da ake ƙunshe kayan badawa na in an ci wani abu na gasa da sauransu. Kaman idan ka ɗauki a nature, wanda yana ɗaya daga cikin inda ake samun ko a ga design ɗin da za a embroidery, to za ka ɗau akwai bishiyoyi, trees, akwai flowers ko plant, sannan akwai leaf, ko dai wani abu wanda yake natural ne haka Allah ya halicce shi, za ka iya zanawa ka yi shi a embroidery. Sannan akwai environment wanda suke within your surroundings, suna gefen gidanka. Kamar houses, za ka ga shape ɗinsu da design ɗinsu, kowanne za ka iya yin sa a using. Akwai frame shi ma kala-kala da ake sa hoto ko wani abu. Akwai shoes, takalma kala-kala shi ma, akwai cup, akwai jug, akwai bird. Kun ga wannan environment ne da mutum zai iya ainihin ba da gudunmawarsa. Sannan akwai shapes ma za ka yi amfani da shi wajen yin embroidery, kamar shape ɗin triangle ko square ko cone ko cube, wannan Maggi cube mai fuskoki wajen shida zuwa biyar. So akwai jug, cup da kuma bag, ga su nan ba iyaka. Salamu alaikum. Salamu alaikum.